Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da zuwa wannan webinar ɗin. Insha Allahu a wannan webinar ɗin zan faɗi sirri na yadda nake samun aƙalla 200K, wato 200,000 a duk wata online kuma ta hanyar halal. So kuma duk wannan kuɗin da nake samu ina amfani ne da wayana na hannu, wato smartphone. So na san wani zai ce, "Ah, samun kuɗi da waya kuma wayan hannu?" Yes, wayan hannu. So kawai abin da ka rasa shi ne ilimi da kuma rashin sani. So kuma shi ne abin da za mu yi bayani a cikin wannan webinar ɗin insha Allahu. So saboda in baka da sanin abu za ka ga abun kamar ba zai yiwu ba. So shi ne. So kawai abin da ake buƙata shi ne ka mai da hankali, ka saurari abin da za a yi, ka bi abu tun daga farko har zuwa ƙarshe. So insha Allah za mu yi bayani daki-daki kuma dalla-dalla yadda kai ma insha Allah za ka fara samun naka. So shi ne saboda yanzu muna digital era ne. So kafin mu fara wannan webinar ɗin, so zan so na ɗan yi ɗan gargaɗi kaɗan. Gargaɗin shi ne, so akwai wanda suke da mindset na sha yanzu magani yanzu, gane? Kawai mutum ya ji online ne zai yi tunanin kawai kana shigowa kawai, ai kawai sai dai ka ta tura account number ɗinka a ta tura maka kuɗi. So wannan kawai abin da ya rage maka shi ne ka samu bindiga ka shiga daji kawai. So Allah ya tsare. Kun ga ka zama ɗan fashi kenan. So Allah ya tsare mu. So babu wannan mindset ɗin, please. So abin da ya kamata shi ne ka yi tunanin cewa ta yaya zan yi aiki in samu kuɗi, ko kuma ta yaya za a iya sayar wani abu in samu kuɗi. Kuma a online ɗin da wayanka ta hannu. So akwai wanda suke da mindset ɗin cewa kawai su suna buƙatar kuɗi ne faka-faka kawai. Kun gane? Misali akwai abun da yake faruwa kwanan nan, za ka ga mutum ya maka magana gidi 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 haka. So zai ce maka ai shi iya juya wa mutane kuɗi ne. Zai ce ka kawo 30,000 ko sama da haka ko ƙasa da haka, ka kawo, bayan awa ɗaya zai juya maka shi, ya ninka ma shi kashi biyu, kun ga zai dawo maka da 60,000 kenan. So yanzu kai misali a tunaninka dai in dai har wannan iya da wannan damar da zai ke wannan abun, ai da yanzu shi ne mai kuɗi ɗaya, mai kuɗi number one a duniya. Kun gane? Iya da wannan daman. Kun fahimce ni? So kai a lissafinka ya kamata a ce ka gane cewa wannan fa ba gaskiya ba ne. Kun gane? So amma dai saboda son banza, musamman irin mutanenmu na arewa, I'm sorry. Kun gane? Mafi yawanci, ba kowa ba. Kun gane? Mutum kawai zai yi tunanin a to ga banza ta samu ai to can can sai kuma ku ji ka tura kuɗi kuma ka ji shiru, a yi blocking naka, ka fara a online ai scam ne kaza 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 kaza, no. Alhali kai ka so banza ne. So ka so banza kuma dole za ka sha wahala. So shi ne kada ka zo da irin wannan mindset ɗin. Sannan online business, wannan business ɗin da zan koya mana shi ne ba wai sha yanzu ba ne magani yanzu, dole sai ka koya, ka bi abin a sannu. So duka za mu bayani a nan. So abin da ake buƙata shi ne kada ka bari ko gaɓa ɗaya ta wuce ka, ka bi abin step by step. So shi ne. So sannan kuma akwai gift, wato kyauta, kyauta ta musamman insha Allahu ga duk wanda ya tsaya ya kalla wannan webinar ɗin tun daga farko har zuwa ƙarshe, muka tare da shi muka gama, insha Allahu zai samu kyauta ta musamman wanda na san kowa daga cikinku zai tunanin a to wannan irin kyauta ne ya kamata a ce na samu. A so insha Allahu in dai har ka tsaya tun daga farko har zuwa ƙarshe, so za ka samu wannan gift ɗin, kyauta ta musamman wanda insha Allahu na san kowa zai ji daɗinta. Kawai abin da ake buƙata shi ne ka nutsu, ka bi abin a hankali a hankali. Duka abin da kake buƙatan ji insha Allahu za ka same shi a wannan duk abin da za a koyar da kai yana cikin wannan webinar ɗin. Kawai ka bi abun ne a hankali step by step. So sannan kuma ba wai misali ina ta magana ba, a'a. So ya kamata a ce kun gane, kun san wa yake magana. So waye ni? Ya kamata a ce kun san wa yake magana. So sunana Muhammad Aliyu. So ni digital marketer ne. So ni digital marketer ne sannan ni online consultant ne. So idan aka ce online consultant, so ana nufin mai ba da shawarwari na online. Shawarwari wa su waye? Wa 'yan kasuwa masu ƙananun business wajen su bunƙasa business ɗinsu da saura. Ta yaya za su bunƙasa business ɗinsu da saura dai haka. Sannan kuma ni CEO ne na Sarauta Digitals. So Sarauta Digitals Academy ne wanda muke koyar da 'yan kasuwanni ta yadda za su bunƙasa business ɗinsu, ta yaya za su taimaki kansu, su ƙara tallatar da business ɗinsu a online, ta yaya mutane za su san da su da sauransu. Kun gane ai. So wannan shine amfanin buɗe wannan academy da muka yi. So shine a taƙaice kenan. Sannan kuma ba wai na ce ina samun kuɗi a online ba. A'a, Ya kamata a ce na nuna proof, a shaida ina samu. A to zan iya cewa ina samun kuɗi a online, amma kuma baka ga shaida ba, ta yaya za ka tabbatar? So ga kaɗan daga ciki saboda suna da yawa. A nan za ku ga gashi nan sunana Muhammad Aliyu, kamfanin Expertnaire sun biya ni 85,000. Kuka duba daga nan za ku ga alert ɗin dubu tamanin, 84,000, sun cire charges ɗinsu na 100 da suka turo min zuwa bank account ɗina kenan. So wannan kaɗan daga cikin payment ɗin da na yi receiving ne a wannan business ɗin da nake so na mana bayani insha Allahu a nan gaba kaɗan. So kamar yadda na faɗa shi ne, a online abu biyu ne za ka yi: ko ka yi aiki a biya ka, ko kuma ka saida wani abu ka samu kuɗi. Kun fahimce ni? So abu biyu ne kawai, ka yi aiki a biya ka ko kuma ka saida wani abu ka samu kuɗi. So wannan na saida wani abu ne na samu kuɗi. So abun da zan yi mana bayani kenan a cikin wannan webinar ɗin. So sai mutum ya nutsu ya fahimci har ya fahimci yadda abun yake insha Allahu. So kada ka bari wani gaɓa ta wuce ka a cikin wannan webinar ɗin, saboda in ka bari ka yi missing. So shi ne. So a nan ma za ku ga wani payment ne, wani payment ɗin da na receiving gashi nan. Wannan kamfanin Sales Rocket ne. Ga sunana Muhammad Aliyu, ga abun da suka biya ni 211,500. So za ku ga su ba su cire charges ba. Su ba sa charges. So ya danganta da irin yanayin wani kamfani ka yi aiki da shi. So duka zan yi bayanin ya tsare tsaren su yake da sauransu. Sannan kuma a nan wajen za ku ga nan wajen Selar, kamfanin Selar ne sun biya ni 210,000. So sun ɗauki charges ɗinsu na ₦50. Kun ga su ₦50 suke ɗauka ma. So shi ne kowanne da yanayinsu. So wannan kaɗan daga cikin payment ɗin da na yi receiving ne. So in na ce zan sa su da yawa, abun lokaci ba zai bar mu ba saboda abu ne wanda suna da yawa. So sannan kuma a nan ma ga shi za ku ga gashi nan 225,000. So nan gashi nan. So gashi nan wajen dubu ɗari da 200,000 ne amma sun ɗau charges na 200. Sannan gashi nan 28,000. So wannan shine kaɗan kaɗan daga cikin kuɗin da na samu a cikin wannan business ɗin. So na san wani zai ce kai, kuma duk wannan kuɗin da ake samu da waya ake samu, kuma wayan hannu? Tabbas da wayan hannu. Kawai abin da kake buƙata shine ka nutsu, ka bibiyi abin daki daki. So za ka fahimci yadda kai ma za ka fara insha Allahu, kai ma ka fara samun naka rabon insha Allahu. So online ne, sai dai ka zo ka ɗeba ka bari, ka ɗeba ka yi iya abin da za ka yi. So 'yan baya su ma su zo su samu. Kawai ilimi kake buƙata, kuma shine abin da za mu yi bayani a cikin wannan webinar ɗin insha Allahu. So shine a taƙaice kenan. Sannan me student ɗina suke cewa a kaina, ma'ana me ɗalibai na suke cewa a kaina? In dai har business ɗin da gaske ne, bai kamata a ce ni kaɗai nake samu ba. Kun gane? Hakan ya kamata. Bai kamata a ce ni kaɗai nake samu ba. Ya kamata a ce akwai na ƙasa da ni su ma suna samun kuɗi. Ma'ana ɗalibai na kenan wanda na koyar. Kun fahimce ni ai. So ya kamata a ce su ma suna samu. A ce ni kaɗai nake samu sai ka ce ni ne. So fatan an fahimce ni. Ya kamata a ce su ma suna samu ba. So wannan kaɗan daga cikin payment na student ɗina ne. So in kun lura daga nan wajen, za ku ga ga wata, sorry, ga Abdulrazak ya samu 35,000. Sannan ga nan za ku ga gasu nan personal mentorship group, ga alamar hotona a wajen. So wannan Abdul Muhsin. So Abdul Muhsin student ɗina ne wanda ya yi fama sosai a online. Daga ƙarshe ya zo fahimci wannan business model ɗin. So masha Allahu har ya shi ma ya fara samun nashi. In kun lura da kyau a nan wajen ya yi godiya daga saman nan, sai ya ce especially Muhammad Aliyu ya bani ƙarfin gwiwa sosai wallahi. I don't have anything to say about him. Face na ci gaba da yi masa addu'a. So Abdul Muhsin na ga iya fafutuka a online, ya je can ya je can. Na ce mutumina, ya kamata ka fara wannan business ɗin saboda na fahimci kana da basira da sauransu. Kuma dama me ake buƙata? Kawai ka iya karantawa ne, ka iya wannan da ko da Hausa is okay. Tunda abu ne da Hausa. Kun fahimce ni? Ya ce okay, ba damuwa, ya trying, gashi kuma ya fara making. So ga addu'a nake ta receiving ta ko'ina. So lokacin na ga addu'o'in mutane sai in ce kai, masha Allah, ko iya addu'o'in nan ma sun ishi mutum. Sannan kuma a nan wajen za ku ga ga Salim, Salim Kabir, gashi nan student ɗina ne shi ma. So last week ya samu 19,000, ya ce this week na samu 18,000. So gashi nan ina godiya ga Muhammad Aliyu da kuma yayi again wani student ɗina ne Bashir. So Haka abubuwan suke tafiya. In ka taimaki mutum, babu irin addu'an da ba za ka yi receiving ba. So kamar yadda nake so, insha Allahu duk wanda yake kallon wannan webinar ɗin ya kasance ɗaya daga cikin wanda shi ma zai join wannan cikin mentorship group ɗinmu, wanda shi ma zai fara making nashi. So kafin ma mu je wannan ɓangaren, shine ka nutsu ka fahimci yadda abun yake step by step, daki daki. So shine. Sannan kuma a nan ga wani payment ɗin, ga wata nan Bilkis. So Bilkis ta fara da kaɗan kaɗan, ta fara da kaɗan kaɗan. Bilkis ta fara da samun na 7,000, 8,000, 15,000 har zuwa 50,000. So amma Bilkis ga shi a nan wajen ta samu 120,000 a sati ɗaya kawai. So mene ya jawo mata wannan abun? Shine sawa a rai za ta iya da kuma dagewa. Mace ne kuma tana da yara ma. Kun fahimce ni ai. So Bilkis ita ma ta sha wahala online sosai da sosai, sosai da sosai. So kawai abun da ya kamata ka gane cewa wannan business ne. So za ka ga yanayin kuɗin da mutum zai samu, kuɗin da za ka samu wannan satin ba shi za ka samu sati mai zuwa ba. Kun gane? Ko kasuwa kake zuwa, abun da za ka samu this week ko in ce watan nan ba shi abun da za ka samu yau kai, so ba lallai ba ne ka same shi gobe exactly. So wannan shine business. Kun fahimce ni ai. So babu standard a ce wai yau yau ga abin da aka samu. So wannan sai dai a ce tsarin wani abu ne wanda zuwa ɗaya zai iya kaucewa. A ce maka abu kawai ga abin da za ka samu a no, ba haka ba ne. Ashe ma ba business ba ne. So fatan an fahimce ni. Sannan kuma a nan wajen in kuka duba za ku ga ga Bashir Muhammad, shi ma student iya ɗaya daga cikin student ɗina masu ƙwazo sosai wanda suka ɗauki sharp sharp ya fahimci yadda abun yake kuma ya fara implementing kuma ya fara samun result, masha Allah. So in kuka duba da kyau za ku ga gashi nan last week ya ce ya samu 65,000, this week 35,000, alhamdulillah, for the internet. So kun ga ya samu Muhammad Aliyu yana godiya kenan. So sai nan kuma gashi Khadija. So mata ma ba a bar su a baya ba. Kun ga ga nan Bilkis, ga Khadija. Kawai sawa a rai ne, zan iya, zan iya. So wane ya iya, ni me yasa ba zan iya ba? Fatan an fahimce ni. So gashi nan ta samu 78,000 naira, 78,000. In kuka lura tana cewa duk da kasancewanta mace kuma, sorry, duk da kasancewanta matan aure kuma tana da yara, hakan bai sa ta yi abin da ya kamata ba. So ba ka da excuse. Kawai za ka yi, za ka yi. Sai dai kawai in ka sa a ranka ba za ka yi ba shine. So in kun lura tana cewa so a faɗa wanda ba su yi join ba, they are missing a lot of things wallahi. So shine. So kawai sawa a rai za ka iya, za ka iya. Shine kawai. So sannan na san da yawan ku suna ta tunani, a to wannan business ɗin wani kalan business ne wannan? Ya kamata a ce na san wani kalan business ne. Ko in ji yaya ake yi, so me ake buƙata, ta yaya kuma ni zan fara? Na san da yawa suna wannan tunanin. So duba da sun ga yanayin kuɗin da ake samu da kuma yanayin cigaban da ake samu. Musamman kuma a ce kana zaune ne a waje ɗaya kuma da wayanka a hannunka. So kana amfani da wayanka ne kawai wajen samun wannan kuɗin. So wannan ba dama ba ne, abin da za mu yi kenan yanzu a gaba kenan insha Allahu. So kawai abin da ake buƙata ka nutsu, ka ji abin da za a faɗa maka har zuwa ƙarshen wannan webinar ɗin. So shine. So wannan ba wani business ba ne illa affiliate marketing. Affiliate marketing. So idan aka ce affiliate marketing, me ake nufi? Kamar a ce dillali amma online. Fatan an fahimce ni. Online. Tunda ai an ce da wayanka za ka yi amfani kuma a waje ɗaya kake zaune. Kawai me kake buƙata? Za mu yi bayani a gaba insha Allahu. So mene dillali yake yi ko kuma in ce mene ɗan tsakiya ko a ce ɗan tsakiya, affiliate kenan. So misali zan bari mana misali. Misali a ce in ka je kasuwa, misali ka je irin kasuwan da ake saida irin atamfa, misali a ce a Kano akwai Kwari, wasu ban san wasu states ɗin ba haka, akwai wajeje kasuwanni daban daban, irin kasuwan da ake saida irin atamfa haka da sauransu. Misali, so na yi misali da Kwari na Kano ne saboda yawanci 'yan garuruwa daban daban suna zuwa wannan wajen. Kana zuwa bakin gate za ka samu wani ya yi wanka ya ci gaye. A'a, oga me kake so ko kuma hajiya me kike so? A'a, mun zo sayan atamfa ne. A'a, to masha Allah, mu je shagon mu. Ki ga ga kayayyaki, akwai kayayyaki sosai kin zaɓa. So ya kai ki shago, bayan kin gama zaɓan wannan kayayyakin, kin gane, shi ya ɗauke ki ya kai ki shago. So kin je shago kin gama zaɓan kayayyaki kin saya kin tafi. So shi kuma so zai dawo wajen mai shago. Bayan ya dawo wajen mai shago zai ce to a yi lissafi.
So ke kin gama lissafin cewa shi ne mai shago, alhali shi fa ba shi ba ne mai shago. Kawai shi amfaninsa shine ya ɗauki mutum, ya samo mutane ya kai su wannan shagon. In ya kai su wannan shagon, shi kuma bayan kin sayi kaya a bashi kason shi. Kin ga shi ɗan tsakiya kenan. Kin fahimce ni? So shi abun da kun fahimce ni, so shi a aikinsa kenan. Shi ɗan tsakiya ne, shi bai da komai. Kawai shi aikinsa ya samo customers su saya a biya shi kason shi. Kina tafiya zai dawo wajen mai shago. So yaya kaza kaza kaza, na samo customers, okay, so ga kason ka nan. Dama sun riga sun yi magana da mai shago. Kin fahimce ni? So shi aikinsa kawai ya nemo customers. Ya nemo customers ya kawo wa mai shago. Shi ɗan tsakiya ne. Kun fahimce ni ai? So wannan shine aikin affiliate, ɗan tsakiya kenan. So shine wannan shine abun da mutum zai ke yi a online. Just a online. Kana shi kun ga shi wancan iya yawo ne, but kai kana zaune ne a waje ɗaya. So abun da za ka ke yi kenan. So bayani na gaba in sha Allahu. So sai kuma misali na biyu, dillalai. So dillali, misali dillali shi wannan na tsakiya ba, so shine dillali. So dillali shi me yake yi? Shi aikinsa kawai, shi bayi da gida, misali bayi da fili kuma bayi da shaguna da ake ba da haya ko kuma ake sayarwa. Kawai akwai shi Alhaji mai gidaje, kawai shi aikin dillali shine in an zo saya za a biyo ta hannunsa, sai ya ƙoƙari ya sayar musu da wannan abun. So bayan an gama ciniki, so Alhaji mai gidaje zai ba shi kason shi. Iya aikin da yake kenan. Fatan an fahimci bayanin nawa. So wannan shine bayani a taƙaice saboda kar abun ya yi tsawo. So shin wannan business ɗin ya halatta? So a matsayinka na mutum mai hankali ko kuma a ce musulmi ko ma wane kalan addini kake, ya kamata a ce ka san me kake yi, me kake ci. Kun fahimce ni ai? So me kake ci, ya kamata a ce ka san me kake ci saboda ka ci halak ma ya fi kwanciyar hankali. Kun fahimce ni ai? So online akwai hanyoyi da yawa da ake bi ake cin haram. So in kai ganganci ka ci haram, so ba sai ka faɗa ba, in ka je can za ka ji a jikinka. So Allah ya tsare mu. So shin wannan business ɗin ya halatta? In duba da bayanin da na yi a baya, in dai dillali ko kuma shi wannan wanda yake tsayawa yake tarar mutane ya bi hanyar da ya kamata, so ya ci halak. Kun fahimce ni? So always kamar yadda na faɗa shine ake research. So ya ci halak. Duba da bayanin da muka samu daga malamai da sauransu, wannan halak ne. In dai har abin da za ka sayar bai saɓa wa shari'a ba ko kuma a ce a'a abu ne na misali harkan giya, abu dai wanda ya saɓa wa addini, so ka san ka ci haram. So amma in ka tabbatar abun da ya daidai da shari'a, so ka ci halak. So fatan an fahimci bayanin. So wannan kaɗan daga cikin binciken za ka iya zuwa ka yi searching, affiliate marketing halal ne. So in dai abun da kai ka tallatar so bai saɓa wa addini ba, so ka ci halal, normal ka ci halal. So shine. Sannan kuma bayani na gaba shine me ake saidawa. So gaba ɗaya marketplace ɗin abun da ake saidawa shine akwai physical product da kuma digital product. So mene physical product, mene digital product? Physical product shine misali wayan da yake hannunka yanzu physical product ne. Kujerar da kake zanne a kai physical product ne. Gado da kake kwance a kai ko katifa physical product ne. So wannan misalin physical product kenan, abun da za ka gani kuma za ka taɓa. Sai kuma digital product, misali digital product wannan murya nawa da kake ji, so digital ne tunda ai ba ma tare a waje ɗaya. Sannan wannan webinar ɗin da kake kallo yanzu digital ne saboda abu ne wanda za ka kalla kuma ba za ka iya taɓawa ba. So abun da dai za ka gani ba za ka iya taɓawa ba a taƙaice. So shine digital product. So za mu yi bayani a gaba in sha Allahu. So sauran bayani suna gaba. So a ina ake samun wa'innan product ɗin? Kamar yadda na faɗa shine mu muna sayar da digital product ne a online. Saboda online ne, da wayanka za ka iya amfani. So wannan digital product ɗin akwai marketplace, akwai kasuwannin da ake samun su. So wannan su ne kaɗan daga cikin kasuwannin. Wa'innan su ne kaɗan daga cikin kasuwannin. So akwai su da yawa, wannan kaɗan ne daga ciki na ɗauko. Sannan kuma mutum zai iya amfani da kowanne daga ciki ya so. Kun gane? In kun lura a screenshot na baya za ku ga na yi receiving payment daga wannan, na yi receiving payment daga wannan, na yi receiving payment daga wannan, na yi receiving payment daga wannan. So kowanne ka ga dama za ka iya aiki da shi. So kuma za ka iya registration da kowanne daga ciki. Kun fahimce ni? So ba wai registration ɗin ba. So ko da ka yi registration misali a ce da kowanne daga cikin nan, so zan iya cewa ɗan uwa ka yi asarar kuɗinka ne. Me yasa? Saboda ai baka da ilimin da za ka yi business da su da wannan marketplace ɗin. So shine wannan ilimin shi za mu koyar a nan insha Allah, za mu yi bayani yadda mutum zai samu wannan ilimin. So kamar daga nan za ku ga akwai Sales Rocket, Selar, Payoneer, Valflux, Expertnaire, Stakeout. So wannan duk mutum zai fahimci yaya zai yi aiki da ko ɗaya daga ciki ko biyu daga ciki. Kun fahimce ni ai? So kowanne za ka iya aiki da shi, kawai me kake buƙata shine ilimi. So shine abin da za mu bayani. Sannan kuma wannan shine misalan digital products, kayayyakin da ake gani amma kuma ba a iya taɓawa. Kun fahimce ni? So akwai online courses. Online courses irin courses ne wanda za su koyar da mutum wani abu. Misali za a koyar da kai yadda, misali ma in ka shiga, akwai makarantun da ake yin su a online. So irin wannan makarantun kun ga ai za ake turo muku da bayani ne, amma kana kallon bayanan nan amma kuma ba ka iya taɓa su. So wannan online course kenan. Sannan akwai ebooks na biyu. Ebooks irin littattafan da ake karantawa na cikin waya haka. Kun gane? Musamman ma mata suna karanta ebooks. Kun gane? Mata suna karanta ebooks. Za ka ga ta nutsu tana ta karantawa irin littattafan su na mata dai haka, ko kuma ebook na wani abu. An turo maka littafi na wani abu kana so ka karanta. Misali akwai irin PDF da ake yi. So PDF amma da yake ɗauke da littafi. So wannan ebook kenan. Sannan akwai subscription services, irin subscription da na data haka ko na GoTV ko DSTV. Abu ne wanda kana kallo ka yi sa kuɗinka amma kuma kana kallo daga kuɗinka amma kuma ba za ka iya taɓa shi ba. Kun gane? So wannan kaɗan daga cikin misali na digital product kenan. Sannan kuma me yasa mutane suka fi so su saida digital product? Me yasa? Me yasa aka fi so a saida digital product a online? A matsayinka na affiliate na tsakiya kenan. Kun gane? So abun da kaɗan daga ciki shine, ga wasu muhimman abubuwa daga ciki shine no delivery charges. Kun fahimce ni? In ka saida digital product babu zancen a ce wai a'a na saida kaya ina jira an ce ko kuma an sauke kayan a tasha, mai mota ya ce sai an bashi kaza, sai an bashi kaza, babu. Babu wannan charges ɗin, ko kuma tashan ta caje ka kaza, babu wannan lissafin. Kana saida kaya mutum zai karɓi kayansa a lokacin saboda online ne, kuna amfani da data da sauransu. Sannan kuma automation, komai za a yi shi ne sharp sharp. Kawai na ka saya, na siyar maka, za ka yi receiving abunka tunda ana amfani da email ne da kuma wasu hanyoyi wajen mutum ya yi receiving abun da ya kamata. Sannan kuma easier to sell, sun fi sauƙin sayarwa akan digital product, akan physical product. Kun fahimce ni? So digital product saboda kana amfani da wayanka ne, sun fi sauƙin sayarwa. Kana zanne kuma a waje ɗaya. Shi sa suka fi sauƙin sayarwa. Kun fahimce ni? Kuma kana natse a waje ɗaya. Sannan kuma more commission, an fi samun commission. Kun fahimce ni ai? So za ka fi dillali samun commission, ladan saida abun da ya yi. Kun fahimce ni? Me yasa? A digital product za a iya baka kaso 50 na abun da ka sayar ko kaso 60. Wani zai ce ta yaya? So wannan shine online kenan. Kun fahimce ni? Kuma ka ci halal. Kun gane wannan tsakaninka da mai wanda kake saida product daga wajen shi ne. Kun fahimce ni? Misali ka saida abun 20,000. So duk sayarwa ɗaya idan ka yi kana da kaso 50. Nawa? 10,000. Wani zai ce wow, tabbas haka ne. Shi sa kuka ga kuɗin suna da yawa a baya. So ka saida misali guda 10, guda biyar ko guda biyu, duk da kai two sales, kai saida abu guda biyu, so kana da 20,000. So imagine. Amma fa ka san ba zai taɓa yiwuwa ba ka je ka saida fili ko ka je ka saida atamfa a baka kaso 50 na wannan kuɗin. Kai ka san ba zai yiwu ba. So shi sa aka ce more commission. Akwai commission sosai da sosai. Akwai commission sosai da sosai a digital product. Fatan an fahimce ni. So shi sa ko ni na fi son saida digital product, kuma abin da za mu yi bayani kenan insha Allahu a nan gaba kaɗan. So na fi jin daɗin saida digital product saboda na fi samun kuɗi gaskiya. So shine. So fatan an fahimci bayanin nawa. So kamar yadda na yi bayanin more commission na ƙarshen nan, in kuka lura da kyau a nan wajen za ku ga a nan wajen wannan kamfanin na yi bayani a baya. So ɗaya daga cikin marketplace da nake aiki da shi za ku ga Selar, na nuna muku shi. So za ku ga nan na yi two sales. Za ku ga Selar ga su nan two. Za ku ga nan, za ku ga three. Kowanne za ku ga lambobin shi a gaba. So wannan na saida abu na saida product ne. Na saida product mai darajar 20,000. So na samu dubu 10, na saida guda biyu. Nan ma na saida guda uku, na samu 30,000. Nan na saida guda 14. Wani zai ce 14? Kai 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 kai, har guda 14? Eh, tabbas guda 14. So kowane business yana tafiya ne da yanayin ƙwazonka da kuma yanayin experience da kake samu, yanayin kuma kuɗin da za ka ke samu. Sai kuma wannan sales rocket, ita ma na yi amfani da ita na saida guda biyu. So kamar yadda kuke gani na faɗa a baya shine za ka ga kuɗin daban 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 haka. Eh, daban daban, but shine business kenan. Kun gane ai? Abin da aka samu yau daban, gobe daban. Haka normal ne. In dai kana cikin kana samun riba, so abin da ake buƙata kenan. So ba wai a'a ce kullum za ka ke samun 3,000 ko kuma 10,000, a'a, no. Ashe ba business ba ne ma. So a nan wajen in kuka lura, kamar yadda na yi bayani shine a lissafin da yake nan wajen za ku ga misali a ce kana saida abun 10,000, eh, 10,000, sannan kana da, sorry, 20,000, kana da duk sale ɗaya idan ka yi, duk sale ɗin ka saida abu sau ɗaya kana da 10,000. Misali a ce ka saida guda uku. Imagine kana da 30,000. Nawa ne salary? Misali minimum wage guda nawa ne gaba ɗaya? I think 30,000 ne. So kana zanne a waje ɗaya ka samu salaryn wani. So me ya fi ranka? So wani zai ce kai, wannan business ɗin masha Allahu. So akwai sauran bayani a gaba, a hankali hankali za ka ƙara fahimtar eh gaskiya wannan abu ne wanda an bar ka a baya ko kuma dai a'a ba ka san abun da wuri ba, za ka ce me yasa ban sani ba. Kun fahimce ni ai? So shine. So na san da yawa suna tunanin cewa so ta ina zan fara? Me nake buƙata kuma domin in fara? Eh, tabbas akwai wanda na san haka iya saƙawa a ranshi. So za mu yi bayani in sha Allahu, ko in ce zan yi bayani yadda mutum zai fara da kuma me kake buƙata don farawa. Kamar yadda na faɗa shine natsuwa da mai da hankalinka shine ake buƙata. So shine. So abin da kake buƙata don farawa shine kana buƙatan abubuwa guda uku ne. Na ɗaya kana buƙatan waya, wanda na san kana da shi, sannan kuma internet connection wanda shi ma na san kana da shi, don in baka da shi ma ba za ma ka fara kallon wannan webinar ɗin ba, don ba zai yiwu ba. Sannan kuma akwai sai kuma knowledge, ilimi, ilimin fara wannan business ɗin. Eh, ilimi, baka da ilimin fara wannan business ɗin. So kamar misali, kamar yadda na ce shine abin da za mu yi bayani kenan, ta yaya mutum zai samu wannan ilimin. So na san da yawan ku wasu suna da waya, suna kallon TikTok, suna kallon irin Instagram ko a ta shiga ana kallon videos, datan ya ƙare ba a samu ko sisi da shi ba. To an riga an wuce wannan layin, yanzu muna digital era ne, ka yi amfani da wayanka da kuma tunaninka wajen samun kuɗi a online. So shine. So a nan nake gabatar muku da DMA, wato Digital Marketing for Arewa. So mene ne DMA? So Digital Marketing for Arewa an yi ƙirƙire shi ne saboda mutanenmu na Arewa, ko kuma in ce mutanen da suke jin Hausa, wanda akwai mutane da yawa da suke jin Hausa amma kuma ba su san ma ta yaya za su fara samun kuɗi a online ba. So an yi creating DMA ne saboda ya taimaki mutanenmu na Arewa, ko kuma in ce mutanen da suke jin Hausa, don akwai mutane da ɓangare daban-daban a irin Nijar, Kamaru, Chadi, za ku ga mutum iya jin Hausa but to bai san ta yaya zai yi amfani da wannan yaren nashi wajen samun kuɗi ba. So DMA iya ɗaya daga cikin online courses da aka creating wanda an yi shi ne saboda mutanen masu jin Hausa, wanda DMA ya taimaki mutane kamar yadda kuke gani a baya. So mutane sun yi amfani da DMA wajen samun kuɗi, wanda kai ma in sha Allahu za a yi bayani ta yaya, me kake buƙata, ta yaya za ka yi amfani da DMA wajen fara samun kuɗinka a online kai ma. So bari mu je ba tare da ɓata lokaci ba. So mene DMA ya ƙunsa? Me ne a cikin DMA da har mutum zai yi amfani da shi wajen samun kuɗi? So misali, kamar yadda kuke gani ga su nan a jere, akwai affiliate marketing, social media marketing, Facebook marketing, WhatsApp marketing, Instagram marketing, TikTok marketing. So za ku ga ga su nan daban-daban. So a nan wajen misali a ce kowanne za ka biya daban, kowanne za ka biya daban ne daban ka koye shi. So kowanne ga kuɗin shi daban-daban. Misali a ce kowanne za ka biya shi daban-daban ka koye shi a wajen mutane daban-daban. So affiliate marketing kana buƙatar ka biya 15,000, social media marketing 7,500, Facebook marketing 10,000, WhatsApp marketing, ga su nan kowanne kuɗin shi daban. Kun gane? So wannan abubuwan da suke cikin DMA kenan. Sannan kuma a nan wajen ga sponsored ads, shi ma irin kamar tallatarwa, tallatar da abu.
Misali in za ka tallatar da abu a Facebook, akwai da ake yi, yadda ake yi. Za ka ga kana so ka ga mutum nawa kake so su kalli tallanka kuma da yaushe. Kun gane? So za ka biya Facebook su taimaka su tura maka ga wanda za ka ga faka-faka ka samu mutane sun kalli abun kuma ka samu wanda za su siya. So wannan sponsored ad kenan. So in mutum zai koya shi kaɗai za ka biya wanda zai koyar da kai 15,000 haka kuma wanda haka kuma sales funnel 7,500, haka copywriting, haka sales closing, gashi nan mindset shift. So idan ka haɗa wannan abun duka, misali a ce kowanne sai ka biya shi daban-daban, so kana buƙatan ₦140,000 gaba ɗaya. Misali a ce kowanne sai ka biya shi, kowanne sai ka biya daban-daban. Kun fahimce ni? So sannan kuma akwai bonus, kamar yadda na faɗa shine akwai bonus. So bonus ɗin shine akwai graphic design, lifetime access mentorship. Misali mentorship ɗin da muke group namu na kamar yadda na nuna muku screenshot na student ɗina a cikin group ɗinmu. So misali in ka samu DMA, so in ka samu access da DMA kenan, ka fara ka zama member na DMA, so za ka samu wannan mentorship ɗin free. Kun gane? Sannan lifetime access, za ka samu mentorship free. Sannan class template, akwai class template da nake aiki da shi wajen samun kuɗi. So na samu kuɗi da wannan template ɗin sosai. Masha Allah. So za ka same shi a misali 10,000. Sannan weekly session, akwai weekly session da muke yi da student ɗinmu da kuma manyan student wanda sun ƙware sosai a ɓangaren business ɗin, wanda sun jima suna yi, za su ke ƙarawa, ana zama don ƙarawa juna sani. So idan ka haɗa wannan abubuwan gaba ɗaya zai tashi ₦25,000, wannan bonus ɗin kenan. So in ka haɗa wancan abun da DMA ya ƙunsa da kuma me yake da suna, da kuma bonus, zai tashi ₦140,000. So yanzu misali a ce sai ka biya wannan kuɗin ka koyi, ka fara wannan business ɗin. So duba da yanayin yadda na maka bayani da kuma yanayin yadda ka ji eh abun fa ya kamata. Yanayin yadda lissafin ƙasar nan ya birkice da yanayin yadda abubuwa suke ta tashi, ya kamata a ce ina samun kuɗi a online. A'a, so in na biya wannan kuɗin na yi asara? A'a, babu zancen asara saboda ka ilimi ne. Misali in ma a ce sai ka biya wannan kuɗin, kun gane? A'a, so ba ka yi asara ba saboda ilimi ne. In ka riga ka iya, ka riga ya shiga kanka har abada. Kun gane? So ka cuci wanda ka koya daga wajen shi. Kun gane? So balantana ma ba za ka biya wannan kuɗin ba ka koyi wannan business ɗin. So in ka riga ka iya, ka riga ka iya, ka riga ka cuci mutum, kamar ka je koyon sana'a ne. Duk wahalan da oga zai baka da waye waye, in dai ka jure ka iya, so waye a ruwa ka cuce shi saboda ka iya, ka samu abin da za ka riƙe kanka da shi. Kun gane? So wannan business ɗin mutum ba zai biya 140,000 ba, ba za ka biya 30,000 ba, so ba za ka biya 20,000 ba ma. Kai 15,000 ma ba za ka biya ba. Kun fahimce ni? So kamar yadda na faɗa shi ne, ai a farkon webinar na ce duk wanda ya tsaya ya zo wannan matakin akwai gift, ma'ana kyauta ta musamman wanda ni a karan kaina zan ba wa duk wanda Allah ya sa har ya kawo wannan matakin. So masha Allah, congratulations, in dai har ka zo wannan matakin, so insha Allahu kana ɗaya daga cikin wanda za su samu wannan kyautan. So kamar yadda na faɗa shi ne, so kyautan shi ne, ko kuma in ce gifting. So akwai limited time offer wanda kamar yadda na faɗa shi ne, kun ga akwai abubuwan da mutum zai koya a cikin wannan course ɗin. So akwai abubuwan da za mu ƙara. So saboda za mu ƙara abubuwa shi sa muka rage kuɗin zuwa 10,000 kawai. Mutum zai biya 10,000 only domin ya koyi wannan business, ya fara wannan business ɗin. So da zarar mun gama updating, updating ɗin namu ba zai jima ba insha Allahu, nan ba da jimawa ba za mu gama updating na komai da komai. Akwai skills ɗin da za mu ƙara guda biyu, wasu abubuwa ne sabbi aka za a ƙara a ciki saboda ƙara bunƙasa abun. Saboda akwai already in akwai wanda suka iya za su ƙara akan wanda suka iya. Insha Allah za mu mai da shi ya koma asalin price ɗin shi, asalin kuɗin shi kenan. Za mu mai da shi ya koma ₦25,000. So ka ga wannan dama ne, shi sa na ce kyauta, gift. So wannan ɗan uwan kyauta ne saboda babu inda za ka je a koya maka affiliate marketing in dai har ilimi ne da gaske kake so ka samu. Kuma kana so ka fara samun kuɗin a online, eh tabbas kana so ka fara samu.
domin ka taimaki kanka, babu inda za ka je a koyar da kai. So wannan dama ne ka samu. So Bahaushe yakan cewa wasu lokutan dama tana zuwa sau ɗaya ne a rayuwa. So ka yi amfani da damanka a lokacin da ya kamata da kuma lokacin da ya dace. Saboda ba lallai ba ne ka ƙara samun wannan dama ka yi registration akan 10,000 kawai, 10,000 kawai. So saboda sanadiyyar wannan update ɗin ne insha Allahu za mu muka rage shi saboda 'yan uwa, kamar yadda na faɗa shine burina shine mu taimaki mutanenmu na arewa. Saboda akwai ana cikin wani hali, abubuwa sun ƙara tsada suke, shuwagabanni sai a hankali. So in baka tashi ka taimaki kanka ba, babu wanda zai taimake ka. So in baka da shi kuma babu mai baka a yanayin da ƙasa take ta birkice da sauransu. So ka nema kawai shine, kuma neman ka shine ka haɗa a neman kuɗi, samun kuɗi da yawa. Kana nema a online, kana nema a offline, ma'ana kana nema a zahiri sannan kana nema a online. Kun gane? So wannan updating na course ɗin, registration na course ɗin ainihi 25,000 ne. Saboda wannan updating da za mu yi ne muka mai da shi 10,000 zuwa nan da ɗan wani lokaci. So zai iya yiwuwa ka kalli wannan webinar ɗin yanzu, zuwa nan da wani lokaci ka zo ka gani mun mai da shi kan ₦25,000. So saboda already kun ga na riga na faɗa kenan. So wannan kana da dama. Shi yasa na ce duk wanda Allah ya sa ya kai ƙarshen wannan webinar ɗin, so masha Allah zai samu wannan gift ɗin. Za ka iya zuwa yanzu ka gani 10,000, bayan ka zo ka ce za ka yi registration a ce maka a'a, no, ai ya riga ya koma 25,000. So na riga na faɗa, da zarar mun gama update nan ba da jimawa ba insha Allahu, lokaci kaɗan, muna kan aiki yanzu, kaɗan ne ya rage insha Allahu, bai wuce mun yi 80%, bai wuce 20% ba ne ya rage mu gama. Muna gamawa insha Allahu zai koma normal price ɗinsa. Sannan ko da an ƙara updating wannan skills ɗin, ka yi registration yanzu, za ka samu wannan skills ɗin wanda za a ƙara ɗin, kana ɗaya daga cikin, ko sisi ba za ka ƙara ba. Kun fahimce ni? So ka yi amfani da damanka a lokacin da ya kamata kafin lokaci ya ƙure. Saboda za ka iya kallo yanzu kuma ka zo ka kalla daga baya ka ga abu ya ƙara. So kar ka ga laifina. So shi ne kawai. Sannan kuma a ƙarshe kana da zaɓi biyu. Zaɓi biyun shine, a'a, kana ji cewa wannan business ɗin tabbas ya kamata a ce na yi, ya kamata a ce ina wani abu domin ina ke samun kuɗi a online. Eh, ya kamata gaskiya. So wannan business ɗin ya kamata in ƙara shi a cikin business ɗina saboda zai taimake ni. Musamman ɓangaren kasuwancinka, za ka kawo business ɗinka online. So in dai misali a ce ma irin wanda suke business haka, irin misali a ce akwai mutane da yawa za ku ga suna sayar da irin huluna haka da kayayyaki dai na mata. In ka kawo shi online cinikinka zai bambanta da cewa wanda shi kawai ya tsaya ne a iya kasuwan zahiri. In ka kawo shi, so a cikin wannan course ɗin za ka koyi yadda za ka kawo business ɗinka online, ka tallatar da shi, mutane su ƙara kallo, ka ƙara samun ciniki fiye da yadda kake tunani. Saboda online akwai mutane da yawa. Saboda kaso 80 ce na 'yan Najeriya ko kuma kaso 75 suna yin online. Kun fahimce ni? So wannan advantage ne. So ya kamata ka shiga, so normal ne. Sannan kuma in ka ji a ranka cewa kai, wannan business ɗin ba zan iya ba. Gaskiya ba zan iya ba. Ina ji kamar da wahala ko kuma kai, business ɗin nan anya kaza kaza kaza. A'a, kusan akwai mutanenmu da suke tunanin kawai ko komai scam ne, komai ƙarya ne. A no, shi sa aka baka dama ka yi research. Kun fahimce ni ai. A wannan business ɗin halak ne ko kuma da sauransu. Sannan kuma in ka ji cewa ba za ka iya ba, sannan ka tuna cewa a Najeriya kake. So musamman ma kuma a ce kuma ba a Najeriya ba, a Afirka kake. Wanda ba a taimakon mutum sai dai in ka taimaki kanka, shine kawai. Sannan sai kana da shi za a yi da kai. Fahimce ni? So shine kawai. So in ka sa a ranka za ka iya, za ka iya. Babu wanda zai hana ka ba za ka iya ba. Duk wanda suka yi a baya suka samu nasara, kansu ba biyu ba ne, kai ɗaya suke da shi. Kawai sun sa a ransu za su iya ne. Fatan an fahimci bayanina. Sannan kuma daga ƙarshe shine in mutum zai yi registration yanzu, so ka je ka samu wanda ya baka wannan webinar ɗin, link na webinar ɗin nan kake kallo yanzu, ka je ka masa magana, ka masa replying da ka tura masa da "I'm ready." Wannan "I'm ready" ɗin, so zai maka bayani yadda za ka yi registration da yadda za ka tura kuɗin da kuma yadda ko a baka ya baka link ka yi registration. So zai maka bayani gashi yadda za ka yi. An fahimce ni? So in dai har ka zo wannan matakin, so ina taya ka murna. Saboda zai iya yiwuwa bayan ka yi registration ka ji an ce fa registration fa ya koma 25,000. So shine, so sanadiyyar yin wannan webinar ɗin kenan, saboda akwai mutane da yawa wanda suka nemi dama su yi registration a baya ba su samu dama ba. So Na musu bayani cewa akwai discount da za a yi in sha Allahu, wanda na san kowa zai samu damar yin registration. So in kuma ni na tura maka da wannan webinar ɗin, already kana da number na, so za ka iya yin magana. So in ka mun magana, sai ka mun magana, ka mun reply da "I'm ready". So zan maka ƙarin bayani yadda za ka yi payment ɗin da kuma abubuwan da ake buƙata daga wajenka a maka registration, kai ma ka yi join community ɗinmu, ka haɗu da manyan, manyan, me yake da suna, student ɗinmu wanda suka samu nasara. Kai ma ka fara ka ɗaura daga inda aka tsaya in sha Allahu. So fatanmu shine Allah ya sa a fara a sa'a. So kamar yadda na faɗa shine dama sau ɗaya take zuwa a rayuwa sau da yawa. Kada ka yi wasa da damanka. Yanzu ne kake da dama. In kana da dama, ka yi abun da ya dace a lokacin da ya dace. So shine kawai. So in ka ƙi ka ba ka yi ma, misali ace kana saving kuɗi ne, so wannan yau da gobe zai cinye kuɗin. A electronic charges, SMS charges, kuɗin da suke turawa na alert zai janye kuɗin. So gwanda ka yi investing wa kanka, ka sa wa kanka kuɗi, ka biya. Ilimi baya kaɗan. Duk da ka samu ilimi, ka riga ka wuce layi. So shine. So ka je wajen wanda ya baka wannan webinar ɗin, ka tura masa da "I'm ready", zai nuna maka yadda za ka yi registration ko kuma ya maka registration da kanshi. Kuma ni ne kamar yadda na faɗa, kana da access da ni, kana da number na, just ka mun magana. So zan yi guiding naka yadda za ka fara. So Allah ya bamu sa'a.